Maza da mata mu kama juna mu tashi tare.
Kwanciyar hankalinmu shi ne arzikin ƙasanmu.
Shugabannin Fulani a jihar Oyo sun baiwa gwamnatin jihar wa'adin makonni 2 ta ɗauki mataki a kan cin zarafi da ake wa Fulani a jihar. Wannan mataki ya biyo bayan yadda gwamnatin jihar Oyo ta sanya dokar ganin shanu a kan titunan jihar da ma kiwo a faɗin jihar, inda jami'an tsaron jihar suka fake da wannan doka suna bin rigar Fulanin suna kwasar masu shanu da kama mutane suna biyan tara mai tsanani. Don haka ƙura ta kai bango, don haka muna kira ga mai girma gwamna ya ɗauki mataki don ɗorewar zaman lafiya a jihar. Ga dai yadda wannan taro ya kasance.
Muna so mu nuna ma duniya da gwamnati abin da yake damuwanmu. Mun kai kuka ga mai girma gwamnan jihar Oyo. Mu ‘ya'yansa ne, ɗiyansa ne, abokan zamansa ne, kuma mu muna cikin waɗanda suka yi gwagwarmayan zaɓensa. Shi ya sani ba ɓoye-ɓoye. Domin haka kuma mu ne da ƙorafin mu gaya ma gwamna cewa abin da muke gani bai yi daidai ba. Saboda ya dibi cewa da muka zo zaɓensa ba mu san haka za mu samu kanmu a ciki ba. Don haka kuma waɗanda na yi zaɓen suka kawo kuka a gare mu, mu shugabanni, muka kai mai kuka cewa ya dibi Allah, ya dibi wannan mutanen da suke cikin fitina, a isko ka gidanka, a kama ka, a kai ka kotu, ka je prison. Muka ji cewa to wannan bai yi daidai da mu ba. Domin dalili da haka muka zauna ranar yau, muka aje sati 2 muka ba ma gwamnatin jihar Oyo State. Kuma muna son duniya ta gani kuma duniya ta sani muna cikin azaba wadda take ta dame mu. Bayan sati 2 ɗin nan, idan gwamnati ba ta ɗauki matakin da ta gamu ta yi muna abin da muke so ba, to ina mai tabbata ma gwamnatin jihar Oyo da duniya da kara da matanmu da suke sai da wara da nono da sauran wani abu da ya shafi sashen fillanci, babu wanda za a gani a waje in Allah ya yarda.
Abin da ya sa muka ɗau wannan mataki, abun muka ga ya yi yawa. Don gaskiya Fulani mu suna cikin matsala ba kaɗan ba, suna cikin firgita a yanzu lokacin da muke. Shi ya sa muka kira gwamnati ya ɗau mataki ya tsaida abun. In kuma ya ƙi, muna iya mu ɗau matakin da muka shiga.
To kowane mataki ne kuka ɗauka, za ku ɗauka?
Mu ma muna da abun da muka dogara da shi, don ba mu da dai wani madogara ba saniya ba. Kuma a jihar Oyo, saniya yana cikin wanda yake kawo gudunmowa kuɗin shiga a jihar Oyo. Muna da karori ba su da iyaka. Idan gwamnati bai ɗau mataki, muna iya mu bi ta hanyar nan a kan doka, mu ma mu tsaida abun da muke alfahari da shi.
Ba yau ya fara ba, tun farkon shigan shi ya fara. Gwamna ba masoyinmu ba ne, a halin gaskiya ni a ganina kenan. Ai tun da ya hau, ai yana yi ma waɗanda yake so, yana taimakon su, mu wani taimako ya mana? Balle mu ce ko yana son mu. Duk wanda ya ce kai ko ƴaƴa gare ka guda 10, kai kake kiwon su, ka san wahalar da kake, balle kana da shanu 100, kana da shanu 1000, kuma a ce wai ka killace su, kuma ba a baka wurin da za ka je ka tsare su ba, ka ce wannan masoyi ka ba ne.
To makasudin wannan taro, muna fuskantar matsaloli da yawa a Oyo State akan abubuwa da ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa ji ba. Kamar wata 6 da suka gabata, aka fara ce mana ana ta zuwa rugage garken shanu kamar Daɗo haka wajen Bigawa, a kama makiyaya, a kama shanu, a ce immediately kuma in an kawo su sakatariya, a ranar za a wuce da su kotu, kuma tara 500,000. Ka biya taran nan kuma a ɗauke ka a kai ka kotu da shi. So kuma gaskiya muna gudun matsala da zai iya faruwa, saboda in za su je ba sa zuwa a kaɗan, suna zuwa da yawa.
Kaman wanda ya ba da jawabi ɗazu, sati 2 da suka wuce suka je garkensa, sun je mashina sun fi 100 a mutum uku uku, mutum biyu, motoci guda takwas. So har da 'yan gareji suke kwashewa su je. Kuma in aka je da bugu da komai ake loda mutane. Za su je da igiyoyin shanu, su iske shanu ma tun ba a kwance su ba da safe, a kwashe a dinga lodawa. Wasu kafin ka ba da fine ɗin ma ka karɓe su sun mutu a secretariat. Wasu in ka karɓe su ka mai da su suka ci abinci sun ji yunwa sai su mutu. To kuma muna gani abubuwan da ke faruwa a wasu ƙasashe, haka ya fara har ya zamanto ya gagara. A Oyo State muna da zaman lafiya. For instance, mu nan, ni da nike magana nan aka haife ni. Na haifa a nan. Ba inda muka sani in ba nan ba.
Through the introduction, we all hear that about 7 to 10 association leaders, they were here. Not only Miyetti Allah, every stakeholders in the cattle value chain are here today. We are not against the rule of law. We are not against the government. This government is our government.
Nothing of such has happened till date, to the best of my knowledge. Now, we are shouting the task force, the task force. It is not the task force per se. They don't know that Alhaji Meyasin or Alhaji Garba or Alhaji who or Alhaji what is staying in the bush. It is the farmers. And unfortunately, some of us here who give the information out of sheer envy, out of sheer envy that Alhaji so, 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 so is having cattle here. You know, in competition for the grazing land, some people go out of their way to say, if this man leave this place, I will enjoy the... Now, they connive with the farmers. It is the farmers that will now go to the rule of law agency and say, somebody's cattle has eaten up my crop.
Daga cikin mahalarta wannan taro da aka gudanar sun haɗa da ƙungiyar Miyetti Allah da kuma ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore da kuma ƙungiyar Gan Allah Fulani Development Association of Nigeria da kuma sarakunan Fulani da shugabannin al'umma da kuma na manoma. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Ibadan, hedikwatar jihar Oyo a Najeriya.
Ngare Fulɓe, ware Fulɓe,
A nani Fullo.
Hakai gimol moɗon.
Bandiraɓe gimol moɗon dukkuje.
Nani Fulɓe.
A nani, a nani Fullo, Fullo.
Sey ni munyal sey.